Misali, in ka danna ka ce kana ganin mutumin nan da yake wucewa, over. In ka ce over, kana nufin ka gama magana ka, kana jiran shi ma ya danne ya yi magana. So waye take hannun shi ya danne shi ma ya magana, mu gani. Na ga 'yan China ba Turanci suke ji ba, amma suna kere-kere. 'Yan Rasha ba Turanci suke ji ba, suna kere-kere. Har ma su irin su Indiyawa da 'yan Malaysia suna amfani da yarensu da Turanci a haɗe su cakuɗa, kuma a fitar da wannan irin wannan natijar cewa kaga yaro, har almajiri mun ɗauko wanda bai je makarantar boko ba, amma muka sako shi a cikin wannan system ɗin, kuma ya koyi yadda ake computer networking, ya koyi yadda ake installation da configuration na CCTV camera, ya iya sa solar da intercom da access control. Duk wannan abubuwan yanzu ba sun daina tsorata su. Zuwa yanzu mun yaye ɗalibai 507. Yanzu in muka ƙarasa wa'annan ajin da kuka tarar ana yi, so mun yaye ɗalibai 537 kenan. Alhamdulillah, makomarsu tana kyau, tunda yanzu a cikin wannan 500 ɗin mun samu sama da mutum 50 wanda suka kafa business ɗinsu, saboda mun fito musu da wata hikima ta duk ranar Juma'a, duk wanda ya gama wannan course ɗin, ba rabuwa muke da shi ba. Duk ranar Juma'a muna kiransu su zo su taru, kowa ya gaya mana irin matsalar da ya samu wajen kafa sana'ar shi, saboda mun fi ƙarfafa musu gwiwa kowa ya je ya tsaya da kafar shi. Duk da akwai waɗanda za a ɗauke su aiki a wasu ma'aikatan, ko na gwamnati ko masu zaman kansu, amma mu dai mun fi ƙarfafa musu gwiwar kowa ya je ya janyo ko ƙaninsa ko ɗan uwansa ko wani abokin shi a unguwarsu, ya janyo shi su riƙa tafiya suna irin wannan installations ɗin, za su kai jallin da za su kafa kamfani ko kamar wannan ko ma wanda ya fi wannan. To sai muka samu sama da mutum 50 yanzu wanda suka kafa kamfanin su. Rabin su suna da ma office, rabi kuma suna freelancing ne, ba su da gurin zama.
So on and so forth. A gane? Yauwa, yauwa, wannan shi kuma.
Da a ce tun farko ana amfani da Hausa wajen koya mana karatu, to da babu abin da zai shige mana duhu, kama daga kan theory na karatun boko zuwa practical na kimiyya da fasahan ma baki ɗayansa. Alhamdulillah, amfani da Hausan da ake yi ya saka mun fahimci abubuwan da da tun a secondary school ba mu fahimce su ba, wanda a wancan lokacin ya kamata a ce mun gane, rashin yin Hausa ya sa ba mu gane su ba. Alhamdulillah, yanzu mun gane su.
Abin da ya kawo ni wannan waje, ni ma na daɗe ina da sha'awa akan ayyuka waɗanda suka shafi solar da CCTV. To da na zo wannan wajen sai na ga ma a baya ga wannan abubuwa guda biyu ma ni da nake so na koya, akwai additional waɗansu abubuwa ma da zan iya koya a wannan waje.
Abdurrahman da a bar da wannan ke aiki.